Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A sunana Adamu Muhammad Makarfi, wanda ni tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, yanzu kuma na rungumi noma ka'in da na'in, ni manomi ne a yanzu.
To, kasantuwar ka manomi, ya kake kallon rikita-rikitan da ke faruwa musamman tsakanin manoma da makwabtan makiyaya a wasu sassan ƙasar nan?
To, a gaskiya in mutum zai yi adalci, za a ɗora laifi ga ɓangarori ne. Akwai inda mu kanmu manoma muke da laifi, akwai inda su kuma makiyaya suke da nasu laifi. Inda mu manoma muke da namu laifi, akwai burtuloli da aka aje domin su makiyaya in za su wuce, a wato ana ce mishi labi-labi, su wuce salin alin ba tare sun shiga gonakin manoma ba. Amma saboda son zuciya na waɗansu manoma 'yan uwana, za a ga wannan wuri da zarar sun samu dama za su huɗe shi su mai da shi gonarsu. Sanadiyar haka yana sanya su kansu 'yan uwanmu Fulani suna samun matsaloli ta inda za su samu su wuce cikin jin daɗi ba tare da sun ma manoma barna ba. To, ta ɓangaren su kuma laifuffukan nasu, akwai lokutan da dama za ga su Fulani da zarar sun lura babu kowa za su shiga gonakin manoma su yi musu barna, inda mutum ya kashe kuɗi mai ɗimbin yawa, kusan amfanin gonar ya isa a cire, irin su tumatir, irin su wake, masara, dawa da sauran amfanin gona. Za su shiga gonar su yi barna iyakar barna, su kuma kore shanunsu su gudu. To, irin wannan duk inda aka dan samu aka kama ɗaya daga cikinsu, za a ga lalle rikici ya tashi. Don sau da dama su Fulanin ba su cika amsa sun yi laifin ba ma, balle su ba da haƙuri. In ma za su biya diya ne su biya, sukan ƙeƙashe ƙasa su ce su ba su yi laifin komai ba. Don abin da za a yi a yi. Idan suka ga dama ma za ga sun kama dukan wanda ma suka yi ma ɓarnan a gona, sun cinye amfanin gona, kuma ya magana su kama dukan shi. To, irin wannan duk inda yan uwan manoma suka ji labari, za a ga dango ana rikici tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. Kaga kenan kowa akwai nashi ɓangaren da tilas ne a zauna a teburi a lalubo maslaha a cikin wani al'amari domin al'amuran su daidaito, a daina samun rikici tsakanin manoma da makiyaya Fulani.
Na ka taɓo batun ummul aba'isin da suke haifar da waɗannan matsaloli. Shin mafitar da kake magana ta ina za a lalubo ta domin a ne da abin ya kai makura a halin yanzu?
To, da farko dai kaga mahukunta, musamman sarakuna na gargajiya, wanda mafi yawanci za a ga Fulani kafin su sauka sukan sanar musu da su, ya kamata su yi la'akari da irin waɗannan, a yi adalci inda aka san labi ne a mai da shi bayan ya zama labi, ya kasance suna da hanyar da za su wuce salin alin ba tare da an samu wani tangarɗa ba. Kuma su kansu sarakuna na gargajiya suna da rawa muhimmiya da za su taka ta yin za a samu maslaha duk inda rikici ya tashi. Su Fulani musamman waɗanda suke zuwa su yi kiwo su tafi, wato ma'ana ba 'yan gida ba ne wanda suke zaune dindindin, su na gidan mafi yawanci akwai alaƙa tsakanin su, sun sani, za kuma su iya bayyana cewar ga inda suka nufa kuma ga daga inda suka fito. To, idan irin wannan ana samun wannan daidaituwa, za a ga an sha ƙarfin abin. Kuma a nan ita kanta gwamnati akwai wuraren da ya kamata a ce ta yi. Bi misali, kullum ana cewa ana tafiya da al'amura ta zamani, ba tilas ne Fulanin nan sai sun dinga kiwo a gonakin manoma ba. Akwai hanyoyin da ya kamata a yi, kamar irin makiyaya grazing da za a samar musu da wuri su kore shanunsu su ci abinci a wuri da ruwa da ciyawa lafiyayya, su nemi wurin da za a tatse nonon su cikin tsafta, ta inda za a ga al'amura yana tafiya daidaituwa, amma rage yawan yawace yawacen da suke yi, wannan shi ne nake ganin zai fi zama a ala.
Aka ganin cewa yanzu duk dazukan da muke da su a ƙasar nan sun zama gonaki, ba dazukan da za a yi waɗannan abubuwan da kake magana?
Akwai dazuzzuka da ɗimbin yawa, kuma na tabbatar a matsayinka na mai nemo labarai ya yada, kakan ji akwai da yawa ana cewa reserving graze area, wanda mafi yawanci za a ga na gwamnati ne, Kuma tana sanya a kiyaye irin waɗannan kar a taɓa, ya kasance ba da izini ba su zama gonaki. Har yanzu akwai dazuzzuka masu ɗimbin yawa. To ma in ma aka ce ba dazuzzuka a wannan ƙasar, mafi yawancin waɗanda ake samu suna ɓoyewa a cikin dazuzzuka su fito su fashi, su fito su yi garkuwa da jama'a, ai daga dazuzzuka suke fitowa. Kuma dazuzzukan nan duk inda kai za a ga suna da yawa. Yanzu alal misali za a ga daji guda ɗaya ya keta aƙalla jihohi fiye da kamar biyar zuwa shida. Saboda haka akwai dazuzzuka wanda za a iya neman wurin za su samu muhalli mai kyau, a ba su ilimi, don da ilimi zai rage duk waɗansu hayaniya da suke yi da ta'addanci da ake samu a wannan ƙasa. Ya kamata lallai a kula a san yadda za a yi wannan rikita-rikita da ake yi a fita daga gare ta.
Abin mu dawo batun matsalar tsaron nan, mu dubi batun shi kanshi aikin noman a nan yankin arewacin Najeriya, wani irin ci gaba ne ko kuma ƙalubale ne harkar noma ke fuskanta a
Haka. To alhamdulillah, akwai ci gaba da gaskiya aka samu. Abin da yasa na ce an samu ci gaba, kaga da can da wuri za a ga manoma takin zamanin nan ma da ake amfani da shi a wannan lokaci kyamar shi suke yi, ba sa amfani da shi. Yanzu ko alhamdulillah za a ga suna amfani da takin zamani, kuma maganin feshi na ciyawa an samu ana amfani da shi, da kuma iri ingantacce. Ba manoma sun rungumi irin waɗannan abubuwa. Kaga ta wannan ɓangare za mu ce alhamdulillah akwai ci gaba. Ta inda muke samun ƙalubale, yawan amfanin kamar su taraktoci, kayan huɗa da waɗansu abubuwa za a yi noma na zamani, akwai ƙarancinsa. Inda ya kamata a ce duk inda mutum 400 yake akwai tarakta, za a ga sai a samu mutum 10,000 da za ka samu tarakta guda ɗaya yadda ba za ta isa ba. Kaga a nan akwai naƙasu. Naƙasu na biyu da muke fuskanta, za a ga shi kanshi takin zamanin nan, ko da gwamnati ta sa farashi a cikin sauƙi, mafi yawancin lokuta za a ga ba a samun shi a sauƙin da ya kamata. Maɗauko kamar damanar da ta gabata, za a ga an sa farashi an da shi 5,000, amma maimakon 5,000 mafi yawancin manoma sun sai takin nan fiye da 10,000. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ƙalubale na gaba shine lokacin da ita kanta gwamnati ma za ta yi a wani hoɓɓasa ta taimaka ma manoma da waɗansu kayayyaki ko ɗan basussuka da zai taimaka musu, kafin a samu ba a samun shi da wuri yadda ya dace. Maimakon a ce cikin watan 4 ko watan 5 in ya kai ƙarshe, ka ga wani lokaci ba a samu sai ya kai kusan watan 9. Yanzu ga manomin masara inda dai aka ce bai samu wannan tallafi da za a yi na bashi a cikin lokaci da zai watan 9, ko an bashi, kaga za a ce ba wani amfanin da zai mishi ya taimaka. Bayan nan ƙalubale na gaba shine harkar noman rani. Za ga wannan ƙasa tamu tana farin ciki, muna da dam masu ɗimbin yawa waɗanda inda za a kula da su a riƙa noman rani zai bunƙasa harkar samar da abinci a wannan ƙasa, ta inda abinci zai wadata har ya ambalin za mu iya fitar da shi, tattalin arzikin ƙasar mu ya ƙaru. Amma za a ga mafi yawancin dam ɗin nan an dai yi su ne kawai je kana yi ka, ba amfanin da ya kamata. Waɗanda ake amfani za a ga ƙalilan ne, kuma ya kamata a ce akwai dam dam ƙanana ma waɗanda za su taimaka. To mafi yawancin lokuta idan an yi dam dam ɗin na hanya da za a yi tafi gonaki kamar kilomita fiye da 50, za a ga da ƙyar za a samu manoman da suka wuce kilomita 1, kilomita 2 sun yi amfani da irin waɗannan dam ƙanana. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, kuma yana kawo cikas ga harkar noma. Sai rashin tsaron nan da shi ma ya shigo ya taimaka. Wannan bala'i na COVID-19 da muke fama da ita, ita ma ta taimaka. Akwai rashin hanyoyi a mafi yawancin gonakin manoma, ta inda yake shi kanshi ba ƙaramin cikas ke zama ga manoma ba. Waɗannan kaɗan daga cikin ƙalubalen da manoma suke fuskanta kenan. Sai kuma batun harka ta farashi. Ita kanta harka ta farashi na amfanin gonan nan shi ma ya kamata ya samu daidaituwa, domin a can baya kafin ma a yi shuka za ka ga gwamnati ta sa hukumar da za ta ƙayyade farashin da za a sai amfanin gonan manomi. Wato manomi shi kanshi ya san in ya noma ga ma abin da za a sai amfanin gonan shi. Amma abin bakin ciki a yanzu za ga 'yan baran da su suka fi cin gallar harkar noma a wannan ƙasa, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Allah sa a yi gyaran da ya dace domin wannan ƙasa ta ci gaba, domin muna tutiya wannan ƙasa ce ta manoma, ƙasa ce ta noma. Amma abin bakin ciki za a ga ba a samu ko da kashi 30% na abin da ya kamata a ce an noma a wannan ƙasa. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne.
A ƙarshe mu dubi batun matsalar tsaro, duba da yana shafan kowane al'amura na rayuwar ɗan adam. Ƙasar nan wasu sassa na fuskantar matsalolin rashin tsaro da kwanciyar hankali. Ta yaya ya kamata a yi domin shawo kan wannan al'amari?
To na farko na tabbatar duk ɗan ƙasa na gari Ya san rashin aikin yi ba ƙaramin ƙalubale yake da haifarwa ba, domin duk inda aka ce matasanmu suna da aikin yi, kaga ma su shiga cikin harka ta irin wannan, abin da zai jawo kace na ce na harkar tsaro ya ɓaci a wannan ƙasa zai ragu ƙima. Kuma ya kamata ita kanta gwamnati a dinga yin abubuwa waɗanda duk inda aka san cewar akwai ɓata gari, duk abin da za a yi a gano su kuma a kama su, domin ya kasance ya zama darasi da wannan za su yi sha'awar shiga cikin wannan. Sai al'umma su kansu akwai rawar da za su taka mai yawa. Dole duk inda ake neman bayanai su riƙa ba da bayanan da ya dace don ya kasance an yi maganin wannan, kuma a riƙa sauraron su kansu wanda suka shiga cikin wannan da shawarwari ta hanyar kuma za a dawo da su kan hanya domin abu ya daidaita. Ya kamata a yi shi, shi ma ba ƙaramin taimaka zai yi ba harkar tsaro ta samu ingantuwa a wannan ƙasa da izinin Allah.
Daidai wannan lokaci an sami waɗansu gwamnoni ko kuma waɗansu jagorori a waɗansu jihohi suna ƙoƙarin korar wata ƙabila da ke zaune a yankin su, wai su ba 'yan ƙasa ne ba ko kuma suna haifar musu da wani matsaloli. Ya kake ganin wani al'amari zai shafi zamantakewar ƙasar nan baki ɗaya?
To ni da farko dai abin da zan ce, wannan sai dai a ce la hawla wala quwwata, domin dalili duk ɗan ƙasa a tsarin mulki ya ba shi dama ya zauna duk inda yake buƙata, kuma duk abin da ya dace ya yi in dai bai kauce doka ba ya yi, kuma a ɗauke shi a matsayin ɗan Najeriya. Amma a ce an samu abin baƙin ciki, ba ma wai wani ba, a ce har da gwamnan jiha wanda yake tutiya gwamna ne, a ce ya taimaka a ce a kori wata ƙabila daga jiharsa, wannan ba ƙaramin fitina ba ne a wannan ƙasa. Kuma ni a ganina ya kamata gwamnatin tarayya katte lakwalakwa akan wani al'amari, duk abin da ya dace a ɗauki akan wannan gwamna a yi, domin idan aka ce mu daga nan ɓangaren mu ma mun ce kabilarsa ta bar inda yake, kaga ƙasar za ta ruɗe kenan in ba sa'a aka ci ba, ya kasance an samu yaƙin basasa a wannan ƙasa. Allah kawai da wannan fitina domin zatin Allah. Kuma abin da nake cewa ni, ya kamata gwamnoni, musamman waɗanda suke cewa kar a yi burtali, wanda da gwamnati tarayya ta yi niyya, suna ganin a nasu wauta wai za a raya wani wai kabilar da shi shugaban ƙasa yake ne yasa ake so a yi burtali. To yanzu da akwai burtuloli, na tabbatar irin wannan fitina tashi da bata tashi ba. Kaga munafunci ya shiga. Ya kamata duk wani gwamna da yake cewa kai a yi, yanzu mai ake cewa tsari da kyawun burtuloli da aka so a yi, da an bar shi da irin wannan fitinar bata tashi ba. Kuma ni abin da nake cewa, idan an bar wannan gwamna, to kamar an ce sauran gwamnoni ma duk abin da mutum ya ga dama ya yi a jihar sa, kamar ta zama ba muna zaune a matsayin a ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Kuma wanda duk suke fitowa su riƙa yin maganganu akan ma suna goyon bayan wannan gwamnan, ya kamata gwamnatin tarayya ta kame su, komai girman su, komai mukamin su, domin ana ba da darasi ne domin waɗansu kan su faɗa wannan. Don in an ba su dama, to wannan zai sanya waɗansu irin ɓata gari wanda ba su da kishin wannan ƙasa su ma su fito su riƙa irin wannan abu domin ƙasar nan ta yamutse. Kuma ni abin da nake cewa, na tabbatar wannan abin da wannan gwamna ya yi ya haifar da wata fitina ne da kyama ga ƙabilarsa. Kuma abin da yake kallo in bai sani ba, daga lokacin da wata ƙabila irin tashi ta fito ce tana son a zaɓe ta, za a nuna wannan ƙabila ba son haɗin kan wannan ƙasa suke ba, wargajewar take, kuma bai kamata a yi lakwalaka a ƙyale su ba.
A daidai wannan lokaci shugaban ƙasa ba wani mataki ne da zai iya ɗauka a kan gwamnan jiha domin daƙile irin wannan a nan gaba?
To ai sai mu kalli ita constitution ko tsarin mulki na ƙasa. Ba a samu a shekarun baya na inda idan shugaban ƙasa ya ga gwamna yana waɗansu abubuwan da ba su dace ba, akan sa abin da ake ce ma state of emergency a wannan jiha, a dakatar da gwamna na waɗansu watanni, a sa kantoma. Wannan tsarin mulki ya ba shi dama. Da kamata ya yi da ne shugaban ƙasa abin da zai yi kenan, wannan gwamna a dakatar da shi don bai nuna mai kishin ƙasa ba ne. Ya kamata a horai ta inda zai gane cewar akwai bambanci tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.